Wallahi kuwa babu ranar da za mu yi kima a wurin mutanen Saudiya sai ranar da shugabanninmu suka san kansu, suka san kuma matsalolinmu. Kaga nan gurin mun ya fi ka in dai kai dan Najeriya ne. Lokacin muna karatu a can ɓoyewa muke, ce min aina, sai ce ni dan kamar ne ni, wallahi tallahi, wallahi kuwa. Ko in ce ni dan kamar ne, ko in ce ni dan Burkina Faso, ko wani Chadi Chadi, kawai in ce ni dan can ne kawai shaku. In dai ka shigo cikin gari, musamman a Makka, dan Balarabe in kai dai yana ganin kai dan Najeriya ne, to asali shine ka zama mutuwan banza, har sai in yau da gobe ta nuna kai mutumin kirki ne ya yarda. Amma da ka ce Najeriya, to mutuwan banza ke. Ba bambanci tsakanin dan Najeriya da mutumin banza a wurinsa, kalmomin ɗaya ne. Sai in yayi mu'amala da kai yau da gobe, yau da gobe, to yau da gobe ta nuna masa eh to kila a Najeriya wannan ɗaya cikin dubu kenan. Akwai wani dan uwa ya je wurin wani mutumin Pakistan zai sayi tufafi, to akwai kayayyakin da ake ratayewa, ya ga wata riga mai kyau ta yara ya saya, ko dai wani tufafi ya saya mai kyau. To da ya saya biya kuɗin, tunda wannan dama nuna sample ne, samfuri ne ake nunawa, sai ya ce a kawo masa cikin leda, ba zai ɗauki wannan ba. Sai ce me yasa ba za ka ɗauki wannan? Ce ta yi ƙura. Sai to kai ɗan Najeriya har akwai wani abu mai ƙura a wurinka? Yace ba gashi nan matan ku suna zuwa inda ake jefar da abinci ba a bola, suna ɗaukan gwangwanayen Coca Cola su je su sayar, su kai wa kamfani a biya su. Ba gashi nan matan ku suna kaza ba, gashi nan matan ku suna kaza ba. Zai mayar masa da martani, ce ba wata magana da zaka faɗa mu. Yace ba ni riyal 10 zan tsayar maka da matan Najeriya guda 5 a nan akan hanyar su, kowace ta yadda za a yi fasikanci da ita riyal 2, amma kai ga riyal 1000 ka nemo yar Pakistan guda ɗaya da za ta yadda a yi fasikanci da ita kan riyal 1000. Yana da magana da zai faɗa? To wato shi yasa ni nake fahimtar in dai ka san ya kamata kuma kana da kishin kana so a yi ya kamata, sai Allah ya kawo ka Najeriya ya ajiye, to ya so ya jarrabe ka ne. Ubangiji ta Allah so ya jarrabe ka, sai a ce ka a Najeriya kullum kana cikin jin haushi da bakin ciki, sai dai in ba za ka fito daga gidanka ba, sai dai in ba za ka yi ko kasuwa ko ofis ko makaranta ko masallaci za ka je kuwa, don za ga wani ya yi bid'a, ka san ya kamata a masallaci, za ga wani ya ƙin ya kamata. In ka je wurin aiki ka san ya kamata, za ga wani ya ƙin ya kamata. In ka je makaranta ka san ya kamata, za ga wani ya ƙin ya kamata. Ko ina ka shiga za ka ga ya kamata an ƙinta, kuma kana so a yi. Amma in baka san ya kamata ba kai ma sai ka rayu a Najeriya cikin kwanciyar hankali. In ka san ya kamata ka rayu cikin kwanciyar hankali, amma matuƙar ka san ya kamata kuma kana son a yi ya kamata, to kana Najeriya, to in baka yi hankali ba sai jinin ka ya hau, sai dai ka rage yawo da yawa, ka rinka yawan karatun Qur'ani yana ɗauke maka kewa da zikirin Ubangiji da sauran al'amura. Abin da zaka iya kautarwa ka yi magana, wanda ba za ka iya magana ba din sai dai ka ƙetare ko ka kawar da kai in kaga ana yi, ka ki abin a zuci ka yi, ba yadda ka iya. Amma ba haka ba, dan me mutane za su yi ta tafiya suna iskanci, suna jefar da mutuncin mutane, ko ba za a hana su tafiya ba? Ba daga nan ake tashi ba. Nan a Kano har kwamiti an taɓa sa wata rana aka sa su Sheikh Isa Waziri, gashi nan da ransa wazirin Kano Sheikh Isa Waziri, su aka sa kwamiti a nan gurin dan a hana karuwai tafiya. Idan aka hana su tafiya nan sai su je su tashi a Lagos ko su tashi a wani gari. Nan sun hana wata karuwa tafiya can wajen ita zo wata shahararriyar karuwa ta shahara, sai ta gansu kuma abin nan, ta ce malam ga mun zo. Ta riga su zuwa makan ba, ta tashi ta Lagos. Ban Najeriya na za a yi wannan rashin mutuncin? Ba shugabanci a Najeriya, ba shugabanci, ba abin nan da sauransu. Shi yasa bancin mu sama da wannan shari'a din mu tsaya ko za a yaki ta tsaya. Allah wallahi shine ragowar wancin. Tsammanin ka soja zai gyara? Ba zai gyara ba. Dimokuraɗiyya za ta gyara? Ba za ta gyara ba. Me wannan shari'ar da aka kawo sai a tsaya ko za a yaki sai an gyara, ai shine kawai zai gyara. Amma ba haka ba abin da za mu yi. Ko ina sun zama mutane a duniya banda mu, ko ina suna jin bil adama ne, sun san ya kamata, ko ya kake ana kwatanta ya kamata, amma banda mu.
Gidajen sinima sun fara dawowa? Kaga wato al'amuran fa sai an tashi tsaye, Allah wallahi.
Shirye mu. A kafin na ajiye karatun nan gaba ɗaya, zan yi tambihi akan wani abu wanda jiya ne huɗuban Juma'a a kai, amma bai cikin maudu'in karatuna, amma an ce na ɗan yi tambihi ko na minti 1 ne, a bani minti ɗayan. Shine akwai doka da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sa hannu bai wuci sati 2 ba baya. Wannan doka akwai waɗansu mutane guda huɗu su fatan alkhairi akan wannan doka, ko da muna saɓani da su, ko da suna mana abin da ba ma so, amma dai sun yi wani abu na alkhairi wanda dole mu yaba mu ambace su. Ko baka siyasar su ko kana yi, alkhairi ne suka yi, za mu faɗa. Wayannan mutane guda huɗu shine shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Allah ya ƙara mai daidaituwa, da sa hannu da ya yi akan wannan doka wanda aka aje tarihi a musulunci bayan gwagwarmayan kusan shekara 30. Sai kuma muka koma daga 2011, in za ku iya tunawa, a watan Julai majalisar wakilai suka gayyaci gwamnan bankin Najeriya na wannan lokacin, Sanusi Lamido Sanusi, akan ya musu bayani akan me yasa yake so ya kawo tsarin bankin musulunci a Najeriya. Bayan ya kara kanshi a gaban majalisar wakilai a watan Julai, in ba ku manta ba, manya-manyan fada-fada na Catholic suka fitar da takarda suna cin mutunci, suna aibanta shi Sanusi Lamido Sanusi a watan August. Sannan kuma a watan Nuwamba majalisar dattawa Senate suka ƙara kiran Sanusi Lamido Sanusi akan dai wannan tsari na bankin musulunci, wanda wannan rikici na bankin musulunci tun 90s ake yi. Aka yi wannan gwagwarmayan a 2011, ba mu manta ba. Shi ma Sanusi Lamido Sanusi za a yi mai godiya kan wannan, Allah ya saka mai da alkhairin abin da ya yi. Aka zo yanzu lokacin nan aka haɗa kwamitin majalisan dattawa wanda suke kula da bankin Najeriya ƙarƙashin shugabancin Sanata Uba Sani. Shi kuma Allah ya ƙaddara a hannun shi ne wannan abin zai yiwu. Ka san al'amari ne na Allah, sai a yi shekara 30 ana gwagwarmaya, amma in Allah ya kaddara kai ne za ka yi, wallahi sai ka zo abin zai yiwu. To sai Allah ya kaddara a hannun Sanata Uba Sani abin zai yiwu. Yanzu shugaban ƙasa ya sa hannu. Daga cikin waɗanda ba za mu manta ba, babban malami Dr. Muhammad Bashir Aliyu, Dr. Bashir na Kano, wanda mun san tsayi wanda ya yi tsayin daka a kan tsarin bankin musulunci da gudunmawan da ya bayar a kan wannan al'amari. Wayannan mutane huɗu dole mu yaba musu, Allah ya saka musu da alkhairi. Dokar ce kuka gani nan wurin na nuna, ana ce mata BOFIA, Banks and Other Financial Institution Act. Wannan bill kenan na 2020, wanda ya kamata, bill ɗin yana da shafi wurin 58, ya kamata malamai a samu a karanta, domin a wannan bill ɗin ne yanzu, a da tsarin su Jaiz Bank da sauran bankunan musulmi wani regulation ne kawai na Central Bank, amma ba doka ba ne. Wannan ya sanya kowa ke jin tsoron ya zo ya mu'amala da su Jaiz Bank da sauransu, saboda regulation ne ba doka ba ne, kana iya asaran hannun jarinka. Amma daga sati biyun nan da shugaban ƙasa ya sa hannu, ya zama bill ne, ya zama doka ne. To ya kamata malamai a yi bincike kan wannan. Jiya na so ne program a kai a gidan TV, ban samu dama ba, amma ranar Alhamis zan yi program na awa 2 a kai. Za mu tattauna akan ta wane fuskoki ne musulmai za su amfana da wannan dokan. Domin tun ina karatu ƙasashen waje, na san lokacin da arna sukan zo su koyi larabci a ƙasashen Larabawa, kuma na san lokacin da arna sukan je Malaysia su yi diploma akan Islamic banking system, don mun sani. Kuma Najeriya in aka zo neman ma'aikata, ko su suka gabatar za a ɗauke su. Jama'a, mu karanci wannan abin, mu sani, mu ga abin da za mu amfana, amma dai kar mu manta maganan da muke shine falalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a koma isarwa da mutane wannan littafi. Allah ya saka da alkhairi. Wassalamu alaikum. A yi haƙurin shugaba.